Wanda ke zama a daji ya fi tsananin kafirci, ya fi tsananin munafinci. Don haka wanda ke zama birni yana samun wa'azi, yana samun abubuwa da yawa na wayewar kai, saboda haka zuciyarsa akwai laushi. Amma wanda ke zama a daji, Allah ya ce kafircinsa ya fi tsanani, fasikancinsa ya fi tsanani, kuma gaskiya ne, saboda jahilci. Kuma in ka lura, dama ilimi a birni aka fi samun shi, a birni aka fi samun ilimi, ba a daji ba. To don haka yasa tunda Alkur'ani ya tabbatar mana da wannan, kuma kowa ya sani mutumin karkara an fi samunsa da aljafa'u, wauta da jahilci bi huquqillahi ta'ala, game da haƙƙoƙin Allah. In kana so ka ga miyagun halaye, babu shakka sai ka koma karkara. Za ga abubuwa da yawa, sai ka ɗauka mutanen ba musulmai ba ne, amma kuma musulman ne. Wannan zama na karkara yake tasiri ma rayuwarsu. Shi yasa manzon Allah yake cewa man sakanal badiyata jafa, duk wanda ya zauna a daji sai yayi wauta, in ji Annabi Muhammad. Wannan babu shakka. To wal jafa'u fi dini, idan aka samu jahilci, wauta game da al'amarin addini, in ka dubi tsoron Allah na mutumin da ke maraya ya fi tsoron Allah na wanda ke zama a ƙauye, ba ɗaya ba ne. Wannan bayanin Allah ne da kansa. Don haka abinda ake la'akari da shi wato shine tsoron Allah da sanin addini. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a karɓar shaidan ɗayansu a kai saboda wannan tuhuma. Man qubilat shahadatuhu ala ahli al-badwi qubilat shahadatuhu ala ahli al-qarya. To don haka tunda an yi wannan fahimtar, da aka yi wannan fahimta, sai aka gane abinda Annabi yake nufi. Ko da a karkara mutum yake zama, shin wani irin mutum ne? Ai akwai masu tsoron Allah a karkara ɗin, akwai masana waɗanda ke shiga daji su zauna don karantar da mutane. To kaga kenan ba kowaye yake zama a karkara ya zama to mara imani ba, mai kafirci, fasiki, a'a, akwai bayan Allah na ƙwarai. To abinda Annabi ya faɗa.